Minti 1 zuwa 2 zuwa 3. To bayan nan akwai jawabi ga Malam Awwal Jika, sai ka shirya insha Allah. Bayan kai sai Ustaz Imran Bukar, shi ma sai ka shirya insha Allah. Bayan shi akwai Malam Musa Da'i. Bayan shi akwai Malam Awal Amuru Tani. Bayan nan sai jawabin rufewa daga babanmu, shugabanmu, Chief Imam Nasu Bello, Sheikh Dr. Suleiman Muhammad Adam. Allah ya sa dace. Assalamu
Aka yi addu'a, wanda ya zo kusa da nesa, Allah ne da shi gidan shi lafiya. Allah ya samu amfana da wannan daura da muka ji. Kunna mana.
Ta lalace.
Ku jarraba, mata kama ba sai a bari. Laifin Dokta Soma ne. Soma ne da laifi. Kowa yi shiru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu Lahadi 12 ga watan Shawwal, shekara 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 21 ga watan huɗu, shekara 2024, shekara ta miladiya. To yau kwana na takwas a cikin wannan daura da muke yi na wannan kara wannan littafi Ibn Salah, wanda yake ya rubuta shi akan fanni na ilmomin da ke cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To mutuna fa Allah gargaɗi ya ce: falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Masu sabawa al'amarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to su ɗauki sauransu kan musiba ko ta fitina ta same su ko wani azaba mai raɗaɗi. Mun san ma Allah ya ce: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Duk wanda ke saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shirya ta bayyana, kuma ya bi hanya ba ta mumune ba, to Allah ya ce za a jibinta mishi abin da ya jibinta, za a sada shi da jahannama, tir ta zama makomashi. Allah ma ya ƙara gaya mana cewa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan ba'ida. Bai kasance ba ga mumini ko mumina in Allah da manzon shi suka yanke hukunci akan wani al'amari, ya kasance suna da wani zaɓi a cikin al'amarinsu. Kuma duk mai sa Allah da manzon shi, lalle kuma ya ɓata ɓata bayyanan. To Allah ya ce mana: ya allazina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ya ku wanda kuka yi imani, in fasiki ya zo muku da bayani, da labari, da wani labari, fatabayyanu, ku nemi Ku nemi gaskiyar labarin. An tusibu qauman bi ka je mutane da jahilcin abin da kuka ji, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, ku kuma ku waye gari kuna masu nadama akan abin da kuka aikata. To ya nuna kenan wasu mutane za su iya gane fasiki, wato shine ilmin rijal, ana sanin adala wa jarh akan mutane, kuma ana iya gane gaskiyar magana ƙwaƙwalwa da Allah ya bashi. Abu ɗaya kawai da Allah ya kare shine littafin shi. Allah ce innahu likitabun aziz, lalle shi Qur'ani littafi ne mabuwayi. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ne tabarna ko kuskure ko abu bai zuwa ta shi ta bayan shi. Tanzilun min hakimin hamid, abu ne Allah ya saukar da shi wanda mai hikima kuma mai yawan godiya. To kafin mu fara, kullum ina so mu san hadisi sahihi, amma kuma ina so ko dan kan wata wasiya ko nasiha. Wannan ilimin da aka ba ilimi ne aka buɗe don jayayya ba, ba kuma ilimi ne aka buɗe don ka je ka dinga inganta hadisai ko kana raunana hadisai. Aikin nan ba naka ba ne, an riga an yi, an riga an yi. Amfanin wannan ilimi kuma yana da mahimmanci kuma yana da shi ne za ka gane matsayinka, kuma za ka gane su wane ne ke kan gaskiya ko kuma su wane ne suka karkace. An gaya muku malaman hadisai sun yi iyakan ƙoƙarinsu, sun ba da rayuwarsu gaba ɗaya na ƙoƙarin kewayewa da abin da aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu, sun ba da rayuwarsu, sun yi aiki mai kyau. Amma duk da haka shine aikinsu, sun ce maka gaskiya abin da muka yi iyakan ƙoƙarinmu, ijtihadinmu a zahirin abin da yake, amma haƙiƙanin ainihin al'amarin yana wurin wa? Yana wurin Allah. Ma'anan shi kenan, shi faƙihi da ke fitar da hukunce-hukunce, faƙihi da ke fitar da hukunce-hukunce, wani lokaci za ku ga ya ɗauki hadisi sahihi ingantacce ya yi aiki da shi, kuma mafi yawan hukuncinsu za a iya cewa 90 cikin 100 akan irin wannan ne, 90 cikin 100. Wani lokaci kuma za ku ga sun bar wani hadisin da aka ce sahihi ne, sun je sun ɗauko wani da'ifi, domin wani abu da suka gani a sahihin da kuma wani abu da suka gani a da'ifin, sai su ɗauko wancan su bar wannan. Ba sun yi ne ba da son zuciya, sun yi ne da hukunci na ilimi. Saboda haka baka da iko ka zargi magabata ka ce ga hadisi ingantacce a wurin ahlul hadith, amma ga wane babban malami ya ƙi aiki da shi. Baka da iko, domin in ya ƙi aiki da shi, domin wani dalili ne da ya tabbata a wurin shi. Haka baka da iko ka ce ga wani hadisi da'ifi ne, wani babban malami magabata ya yi hukunci da shi. A'a, zai iya hukunci da shi domin wani dalili babba da ya gani a hannun shi. Saboda haka wannan ilimi ana ba ku ne mu ma da mu da ku domin mu ƙara ƙanƙan da kanmu. Na ɗaya, mu gode wa magabatanmu, Allah ya karɓi aikinsu gaba ɗaya ya shigar da su aljanna. Mu kuma Allah ya ba mu ikon bin su bil ihsani, mu bi su da biyayya, mu bi su da da'a, kuma kada mu raba kanmu akan wannan. Allah ya shirya da mu. To yau za mu karanta babi guda biyu, sannan akwai ɗan bayani da zan yi kafin masu taliki su yi taliki. Farko dai alhadithu sahih shine fa huwa alhadithu almusnad alladhi yattasilu isnaduhu bi naqli al-adl ad-dabit an ahli ad-dabit ila muntahahu wa la yakunu shadhan wa la mu'allalan. A'a, kullum shi yasa nace a sa shi a baya. Ya shafi na nawa ne? Za mu koma ne inda muka tsaya. Al-mursal, ma'rifatul mursal, shafi na nawa kenan? 28 ko? Eh, to nan ne za mu ci gaba.
To jiya mun karanta menene shazi, mun karanta meye mu'allal, kuma yau za mu ci gaba yadda mu'allif ya ɗauko. Yana so ya nuna muna hadisan da yake ba a samu ittisali ba zuwa ƙarshe. Sai fara annau'u tasi, ma'rifatul mursal, hadisi wanda ake kira mursal, wa suratuhu allati la khilafa fiha. To ya suran al-mursal yake? Hadithu tabi'i al-kabir, shine hadisin wanda ke bin sahabbai amma babba na can kusa da su, domin tabi'ai iri biyu ne ko iri uku tabaka. Akwai wanda ke kusa da sahabbai, akwai kuma wanda ke kusa da sahabbai, kuma akwai wanda ke tsaka-tsaki, akwai kuma wanda yake ƙarshe. Misali, yana ɗan jariri, bai balaga ba lokacin da sahabbai suka ƙare, amma dai ya yi zamani da su. To alladhi laqiya jama'atan min as-sahaba wa jalasahum, wanda ake nufi tabi'il kabir shine wanda ya haɗu da sahabbai, wato majmu'a ko ku jama'a ta sahabbai, wa jalasahum, kuma yayi zauna yayi karatu a wurin su. Ka Ubaidullah bin Adi bin Khiyar. Ubaidullah bin Adi bin Khiyar, wa'in suna cewa ai shi wannan ma sahabi ne, wa'in suna cewa sahabi ne, wasu suna cewa a'a, yana cikin manyan tabi'ai. Ala kulli hal, da irin su. Thumma Sa'id bin Musayyib wa amsalihima, da irin su. Idza qala, in irin su wannan tabi'i babba ya ce qala Rasulullah, kun ga bai faɗi sahabi kuma shi bai ga annabi ba, so sahabi ne ya gaya mishi. Sannan kuma an san shi ne mutum mai tsare kanshi, bai ɗauko magana daga masu rauni, malami ne adili, kuma ya ce annabi ya ce. To wannan shine mursal, tabi'i ya ce annabi ya ce. Wal mashhur, amma abin da ya shahara wurin ahlul hadith shine at-taswiya baina tabi'ina ajma'in fi zalika, cewa tabi'i babba ne ko na tsakiya ne ko na ƙasa ne, in dai tabi'i ne ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce abu, to ana ɗauka shine hadith mursal. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su gaba ɗaya. Walahu suwarun ukhtilifa fiha, akwai surori na wannan mursal wanda yake ahiya min al mursal amla, shin wa'annan misalai da za a bayar suna daga cikin mursal ko ba sa ciki? Ihdaha, ɗaya daga cikin su, idan qata al isnad qabla al wusul ila tabi'i, wato in ya zama sanadin ya yanke kafin a isa zuwa tabi'in, an samu inqita'i, aka samu inqita'i, fa kana fihi riwayat rawin lam yasma' min al-madhkur faqahu, wato akwai riwayan wani wanda ke rawaito hadisin da bai ji wanda ke saman shi ba. A fallazi qata'a bihi al-hakim, shi Hakim al-Nisaburi al-Hafiz Abu Abdullah ne yanki a irin wannan, wa ghayruhu, da wani shi, min ahli al-hadith, na mutanen malaman mutanen hadisi, an zalika la yusamma mursalan, wannan ba kiran shi mursal, dan zuwa tabi'in ma kan shi akwai inqita'i. To ai dama rashin inqita'i shine ba siha. Wa anna la yusamma mursalan, wa anna al-irsal makhsusun bit tabi'in, in an ce irsal ana nufin tabi'ai kawai. Bal in kana man saqata dhikruhu qabla al-wusul ila tabi'i shakhsan wahidan, in ya kasance mutum ɗaya ne kafin a kai tabi'i aka zama ya faɗi daga cikin isnadi, ya summiya munqati'an, shine munqati' fa has, kawai haka ke kiran shi munqati'. Wa in kana akthara min wahid, in kuma ya kasance fiye da ɗaya, summiya mu'dalan, mu'dal kenan, wanda yake biyu ko uku ko huɗu. Wa yusamma aidan munqati'an, kuma ana iya kiran shi munqati'. Wa sayati misali zalika insha Allah ta'ala, zai kawo maganan munqati', zai kawo maganan mu'dal duka. Wal ma'ruf fil fiqh wa usulihi, abin da aka sani a fiqhu da usulul fiqh, anna kullu dhalika yusamma mursalan. Amma ahlul usul, usulul fiqh, da wanda yake ya tsaya kan tabi'i ko akwai saqta, akwai wanda malamin da ya faɗi daga cikin ruwa, ko mu'dal ne ko munqati ne, wurin malaman usulul fiqh duk shi mursal ne. Wa ilaihi dhahaba min ahli al hadith, daga cikin ahli hadith akwai Abubakar al-Khatib al-Baghdadi, shi ma ya tafi da haka, wa qata'a bihi, kuma ya ce eh, wannan ma mursal ne. Qala illa anna akthara ma yusafu bil irsal, sai dai mafi yawan abin da ake wasafa shi da irsal min haythu al istimal, yanda ake wurin aiki da shi, Ma rawahu tabi'i annabi, abinda tabi'i ya ruwaito daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa amma ma rawahu tabi'i tabi'i tabi'i, amma tabi'i tabi'i wanda ya ruwaito anin nabi, fa yusammunahu mu'dal, mu'dal ake kiran shi, ba mursal ba. To athaniya, na usula ta biyu, qawl az-Zuhri wa Abi Hazim wa Yahya bin Sa'id al-Ansari. Az-Zuhri da Abi Hazim da Yahya me suka ce? Wa ashbahim, da irin su, min asagir tabi'in, na ƙananan tabi'ai. Qala Rasulullah, in sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Haka Ibn Abdul Bar ya ce anna qauman la yusammunahu mursalan, wa su cikin malaman hadisai suna ce a wannan ba mursal ba ne, bal munqati'an ne. Me yasa? Likaunihim lam yalqaw min as-sahabati illa wahid, illa al-wahid aw ithnain, domin ba su haɗu sahabbai ba sai ɗaya ko biyu. Wa aktharu riwayatihim an tabi'in, yawancin riwaya da suke yi daga wasu tabi'ai ne, tunda ƙanana ne, ba su ga sahabbai ba, wataƙila ya gan ɗaya ko biyu, ko da gan shi wataƙila bai balaga ba. Qala Shaykh abqahu Allah, wato Sheikh Ibn Abdul Barr yake cewa Allah ya ban mana shi, wa hadha al madhhab far'un li madhhab man la yusammi munqati qabla al-wusul ila tabi'i mursalan. Wannan mazhabi ne na wa'anda suke ba su kiran al-munqati kafin ya isa zuwa tabi'i, ba su kiran shi mursalan. Wal mashhur, amma dai abin da yake mashhuri, a taswiya baina tabi'in, a daidaita tsakanin tabi'in fi ism al-irsal kama taqaddama, wallahu alam. In dai tabi'i ne ko asagar in ƙananan ne, in dai shi irsali, a ce dai shine mursal ne, ba za a ce mishi mu'dal ko qata ba. Sura kuma ta الثالثة إذا قيل في الإسناد، كما cikin isnadi aka ce fulan an rajulin, misali fulan ɗin wata an san shi kenan, kama ce Sa'id bin Musayyib an kaza an rajulin, amma sai aka ce daga wani mutum, aw an shaykhin, ko wani shaykh, an fulan, daga kuma wani an fulan, aw nahwu zalika, da irin wayannan maganganu. Fallazi zakarahu al-Hakim fi ma'rifati ulum al-hadith, Hakim a cikin littafin shi na ma'rifati ulum al-hadith, sanin ilmuka na hadisi, annahu la yusamma mursalan, wannan ba a kiran shi mursal domin akwai wani rajul majhul a cikin shi, bal munqati, ana kiran shi wanda yanke. Wa huwa fi ba'd al musannafat al mu'tabara, haka nan kuma ana samu a cikin wasu littattafai al mu'tabara wanda ake kula da su, ana amfani da su fi usul al fiqh, a cikin usul al fiqh, ma'adudun min anwa'il mursal, ana kiran shi mursal, wallahu a'lam, Allah ne ya fi sani. In kun lura, yana kawo ta'arif na usul na ulama usul fiqh, ko wani lokaci su dace da muhaddithin, wani lokaci su yi saɓani. Kamar yanzu a wurin usuliyin, ko da an rawaito hadis an ce an rajulin ko an shaykhin, kun ga majhul ko, amma je ƙari a tabi'i, tabi'in kuma ya ce manzo ya ce, wannan za a ce mursal inda usuliyin al-mu'tabar. Amma ahlul hadis fa ba su ce usuliyin ba ne, tunda akwai inqita a nan. Saboda haka in mutum ya karanta usulul fiqh, me ta'arifin usulul fiqh? Shine turuqul fiqh al-ijmaliyya wa kayfiyatul istidlal biha wa halul mustafid. Turuqul fiqh al-ijmaliyya, ina ke samun hujja a fiqihu? Na farko me? Sai ka san ulumul Qur'an. Na biyu me? Sai ka san ulumul hadith. Sannan na uku me? Lugha, sai ka san lugha arabiyya. Sannan kuma al'adat mutane, sai ka san ahwalin mutane. Wannan yana zuwa in an zo halil mustafid, shine al-mufti wal mustafti, shi ma sai ka san game da fatwa da kuma me ya kamata a yi fatwa da wa ake ma fatwa da me za ka yi a fatwa, duk sai ka san wannan in kai usulul fiqh. Saboda haka nan gaba in kun ji an ce ga kulliyatu kaza, kulliyatu kaza, kulliyatu kaza, ga kulliyatu usulul fiqh, ku je usulul fiqh domin ya haɗa duka. Amma fa akwai wahala, amma ban san akwai wani abu mai wahala ba. Duk abin da aka ce da wahala ka kutsa sai ka same shi mai. Da za mu fara karatu nan ba an cewa wahala ba, menene menene, ko kun ga wani wahala? To Allah ya ba mu taimako. ثم اعلم أن الحكم المرسل، hukunci na mursal, حكم الحديث ضعيف. Wurin ahlul hadith da an ce hadha hadithun mursal da'if ne, domin abinda suka ce mu muna son hadisi ne wanda ya jingina kai tsaye zuwa ga manzon Allah.
Ba wani ba, manzo kawai. Saboda haka hukuncin shi hukunci da'if, illa an yasihha makhrajuhu, sai dai inda ya fito ya inganta, bi maji'ihi min wajhin akhar, a wani hadisi daban kuma irin wannan hadisin ya fito da wata fuska daban, kama sabaka bayanu fi naw'il hasan, kamar yadda muka yi magana, hasan yana zama hasan ne dan yana da wata fuska ko. Wali hadha ihtajja Shafi'i, domin haka ne Shafi'i yake cewa radiyallahu anhu bi mursalat Sa'id bin Musayyib radiyallahu anhum, domin shi Shafi'i bai karɓar mursal na tabi'i in ya ce qala rasul, amma na Sa'id bin Musayyib yana karɓa, domin ya ga cewa dukkan su suna da wani wajihin da aka liƙa su zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innaha wujidat masanid min wujuhin akhar, domin mursalat na Sa'id bin Musayyib an samu sanad masu yawa min wujuhin akhar, ga wani fuska daban. Wala yahtasu dhalika indahu bi irsal Ibn Musayyib, wato bai keɓe ba da wannan irsalin da Ibn Musayyib yayi, kama sabaka, kamar yadda bayani. Wa man ankara zalika, to ai wani na mammal Shafi'i inkarin wannan, za'ima, yana mai rayawan cewa annal i'timad hina idhin, tunda kace ka yadda da mursal na Sa'id bin Musayyib ya tsaya, Sa'id bin Musayyib ne ya ce qala rasul, ka yadda. In kace baka yadda ba, a ka yadda da shi dan me? Dan kana da wata fuska da ta haɗe. Don haka ne za'ima annal i'timad hina idhin yaqaw ala al-musnad duna al-mursal. To me yasa zaka ce ka yadda da irsal na Sa'id bin Musayyib? Kawai ka ce ina da sanadi da wannan magana, tunda kana da sanadin wani fuska daban da isa, kawai ka ce wannan sanadin mana, kaman ce da magana irsal, hatta yuhkama lahu ma irsalihi bi annahu isnadun sahih taqumu bi mithlihi al-hujja. Amma suka ce dalili hatta yuhkama lahu, domin sanadin Sa'id a yi mishi hukunci da cewa isnadi ne ingantacce kuma za a iya tsayawa da hujja da shi. Saboda haka nan in kaga sanadin Sa'id bin Musayyib a wani wuri, ka san sanadi ne ingantacce, domin duk an duba irsal ɗin shi sai a same su ingantattu. Alama mahadna sabilahu fi nau'in thani, kamar yadda muka yi a nau'i na biyu. Wa inna ma yunkiru hadha man la dhawqa lahu fi hadha sha'an, mai inkarin wannan sai wanda bai da ɗanɗano a cikin wannan sha'ani na ilmin hadith. Wa ma zakarnahu min suqut al-ihtijaj bil mursal, abinda muka ce kuma cewa ana ba hujja da shi, wal hukm bi da'fi, kuma muka ce da ifi ne, wa huwa al-madhhab alladhi istaqarra alayhi ara'u jamaahir al-huffaz al-hadith. Wannan shine mazhabin da ya tabbata wurin ra'ayin mafi yawa jumhur, wato mafi yawa jamahir huffaz al-hadith, malaman hadisai, wa nuqad al-athar, da kuma masu tantance labaru. Wa qad tadawaluhu fi tasanifihim, kuma sun faɗa yawancin na ahlul hadith sun ce mursal da'if ne, ba za mu ce annabi ya ce ba. In dai tabi'i ne ko Ibn Musayyib ya ce annabi ya ce, to muna neman sanadin da haɗu da annabi, in ba ka ba wurin mu hadisi ne da'ifi, al-mursal indahum da'if. Amma inda al-fuqaha fa son shi suke yi, son shi suke yi. In sun ga sanadin shi ya haɗu da abu, kun san cikin abin da yasa suke son shi, domin shi hadith fa akwai nasakh cikin hadith, a goge hadisi. Amma har in ya kai ga tabi'i suke wannan maganan, sai su ce lalle wannan hadisin ya wuce sahaba, ya zo tabi'i ana aiki da shi. To tunda ana aiki da shi, ranmu ya fi natsuwa cewa yana da rai. Kuma fahimta? Sau nan akwai farq bainal usuliyin da kuma me muhaddithin. Amma kada ka zargi muhaddithin, aikin su suke yi, aikin su su tantance mu ne mai yazo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun yi. Wannan mursal ne, wannan mu'dal ne, wannan munfasil ne, sun yi, Allah ya saka musu da alheri. Amma wurin aiki fa akwai bambanci. Daɗin abun sai Allah ya yi akwai fuqaha muhaddithin, akwai muhaddithin fuqaha, wayansu sun hada, kuma wani zaka ga wani yafi nauyi ya rijaya, kamar Shafi'i faqihi, amma hadith din shi da'if. Malik shi imam ne fil hadith kuma imam ne fil fiqh. Abu Hanifa imam ne fil fiqh, amma yana da rauni a wurin me hadith. To haka suke gaba, Allah ya shakkala mana su. To wa fi sadri Sahih Muslim, a farkon muqaddimar Sahih Muslim yace al mursal fi asli qawlina, a asalin maganar mu, wa qawli ahli al ilm, mutanen ilimi kuma bil akhbar laysa bi hujja. Mutane ilimi da labaru wannan ba hujja ba ne. Wato tabi'i ya ce annabi ya ce, a'a, ba hujja ba ne. Domin me? Wurin waye ji? Zai yi in ya ji wurin sahabi, eh, hujja ne. To amma zai yi ya ji wurin wani tabi'i irin shi, shi ma wannan tabi'in zai yi ya ji wani wurin wani tabi'i. Kun ga ba wurin annabi yake ba. Wa Ibn Abdul Barr Hafiz al-Maghrib, Ibn Abdul Barr shi kuma malamin hadisi na Maghrib, Maliki, mimman haka zalika an jama'at ashab al-hadith, yana da kyau da ya rawaito wannan daga cikin jama'a na ashab al-hadith. Wal ihtijaj bihi madhhab Malik wa Abi Hanifa wa ashabihima rahimahumullah. Amma ya yi rawaito Ibn Abdul Barr cewa mazhab na Malik da Abu Hanifa suna ihtijaj, suna yin hujja da mursal na tabi'i da kuma ɗalibansu, rahimahumullah, fi ta'ifatin, da Allah musu rahama, a cikin ta'ifa, cikin wani ɓangare. Wato abinda tun da Malik yana so ya kawo magana Malikiya, sai ya je wurin malamin Malikiya ya ce eh, akwai Malikiya suna ihtijaj da shi da kuma ashab. To kun ga nan mazhab rariya ce. In ka ji an ce mazhab, kawai ka yi tunanin rariya kawai, wani abu ya zo maka kamar sai rariya. Ahlul hadith suna da nasu rariya in sun tantance hadisai. Fuqaha suna da tasu me rariya. To rariyar fuqaha da ta muhaddithin tana bambanta. Akwai abin da muhaddisin in sun tantance suka ce ba sa so, sai faqihi ya ce a ina son shi domin zan toshe wani abu da shi, zan toshe wani abu da shi. Sannan kuma wani abu da muhaddisin suke da shi, sai fuqaha su ce a'a, wannan wurin da nake so yin aiki da shi yayi fankami, yayi ya girma, ba zai shiga ba, ba za a aiki da shi ba. Kun fahimta ma'anan shi? Babu tanakudi, babu fada tsakanin fuqaha da muhaddithin, babu faɗa da tsakanin fuqaha da muhaddithin da ahlul lugha, duka babu fada. Babu fada da ruwatul Qur'an, duk babu fada. In ka ji yanzu ana fada, in ka ji yanzu ana fada, ana wani ba da wani raddi, to domin ƙananan ɗaliban ilimi ne, ƙananan ɗaliban ilimi ne. Ibn abu zai zo mai magana su. Thumma inna lam na'udda fi anwa'il mursal wa nahwihi ma yusammuna fi usul al-fiqh mursal as-sahabi. Sannan ya ce summa inna mu ahlul hadith ba ma kidayawa daga cikin nau'in mursal wa nahwihi da makamancin shi ma yusamma fi usul al-fiqh, abinda ake faɗa a usul al-fiqh a ce mursal as-sahabi. Usul al-fiqh za ce sahabi ya irsali, mislu yarwihi an Ibn Abbas, kaman ya ruwaito daga Ibn Abbas wa ghairihi min ahadith sahaba, daga hadisin sahabai an Rasul. Shi Ibn Abbas shi ma ya ruwaito daga sahabi ko ba daga annabi ba. To nan sai usulin su ce irsal Ibn Abbas, dan ba wurin annabi ji wannan ba. Walam yasma'uhu minhu, basu ji ga annabi ba. Kun ga Ibn Abbas da yawa lokaci yakan yana kasan bai hijira da wuri ba ko Ibn Abbas bai hijira da wuri ba, lokaci sai kaga yayi magana game da abin da yake faruwa a Madina da ya faru kafin hijira, alhali shi kuma yana Makka. To kun kafin hijira abun ya faru, kafin hijira, kafin shi ya hijira abun ya faru don yana Makka. To kaga nan wurin wani abun da ya ji kenan, wurin wani sahabi ya ji, to za a ce irsalin sahabi. Lanna zalika fi hukum al-mawsul al-musnad, domin wannan ko yana cikin hukuncin al-mawsul wanda yake musnad, yana da sanad. Li'anna riwayatuhum an sahaba, domin riwayar su daga sahaba ne. Nan tunda daga sahaba ne riwaya ta yi hukunci sahaba sahaba sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai ittisali, duk adilai ne. Wa jahalatu bis sahabi ghairu qadih, in dai an jahilci wani sahabi ya rawaito hadisi, to bai bata ingancin wannan hadisi. Li anna sahabata kulluhum udul, domin duk sahabi mai rawaito hadisi dukansu adilai ne. Wallahu alam. Wani zai iya ce maka hadha minni. Allah ya ce muna a suratul Tauba, wa min man hawlakum min al-arabi munafiqun. Allah yake ga sahabbai da annabi, akwai su daga wanda suke gefen ku munafikai. Wa min ahli al-madinati maradu ala nifaq.
Daga cikin ahlul Madina ma akwai wa'yansu sun doge akan munafunci, la ta'lamuhum, baka san su ba, har Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san su ba. Nahnu na'lamuhum, Allah ya san su. Ga Arab munafukai, ga min ahlil Madina maradu ala nifaq. Kai Annabi baka san su ba, mu ka san su. To yi wayannan sun raito hadisai fa, ya za ku ce sahabbai udul? A'a, to ka kare da ayan sanu'adhibuhum marrataini thumma yuradduna ila azabin. Don munafiki sai Allah ya azabtar da shi kuma ya matse bakin shi, ba zai iya magana ba. Saboda in abu ya zo daga sahabi lafiya, adili ne, domin da munafiki ne Allah zai azabtar da shi tun a duniya, zai ga azaba. Allah shirya da mu. Saboda ka sahaba udul dukansu. Annawul ashir, nau'i na 10, ma'rifatul munqati, wanda yake ya tsinke. Wa fihi wa fil farq bainahu wa bainal mursal, tsakanin shi da mursal ɗin nan, mazahib li ahli hadith, akwai mazhabobi li ahli hadith wa ghairihim, da kuma sauransu a wato usulin fi al munqati yana da mazhabobi da yawa. Saboda haka to Allah in kun sake ji suna cewa to wace mazhab za mu bi, in mun ce mu je mazhab fiqhu wace za mu bi, to in ka shigo hadisin wace za ka bi cikin dubbai? Eh, yanzu kamar Sheikh Albani, Allah ji kanshi, Allah bai rahama, yayi ƙoƙari. In mutum ya kuskure malami sai ka mai rahama, dan ba wanda bai mai kuskure. Ya kamata wani ɗalibi ya yi dirasa na ahkamuhu alfiqhiyya, hukunce-hukuncen da na fiqhu, haza halal haza haram, sai ya istiqra'i, sai ya fitar da mazhabin shi na ɗaya a inganta hadisi, wani mazhabi ya bi na cikin duka mazhabobin inganta hadisi, sannan kuma wace mazhab ya bi na fitar da ahkam ash-shar'iyya. In ka tattara, ko dai ka same shi ya bi wane, ko dai ka same shi ya kirkiro tashi, ko? To in har ya bi wane, to shikenan mana, maimakon ka ce maza Albani ka bi wancan wane din mana. In kuma tashi ya kirkiro, to shikenan, za ka bar ta salaf ka bi ta khalaf, ka bar ta salaf ka bi ta sabo. Allah ya ji kanshi. Na muke anwa ulumul hadith ko ma sabaka fi mursal fi ina ne? Faminha ma sabaka fi naw' al-mursal an al-hakim. Hakim ya bayani kitab sahibi kitab ma'rifatu ulum al-hadith, anwa ulum al-hadith, min anna al-mursal makhsus bit-tabi'i, in an ce mursal tabi'i, wa anna al-munqati' minhu al-isnad fihi qabla al-wusul ila tabi'i. Munqati kuma shine wanda a isnadin shi kafin akai tabi'i rawin lam yasma' min alladhi faqahu, akwai rawi wanda bai ji wanda ke gaban shi ba, ma'anar shi kenan akwai cikin rawi kafin akai tabi'i wanda ya faɗi. Wasaqit bainahuma ghairu mazkur, kuma wanda ya faɗi ɗin nan ba a san shi ba, bai faɗa ba. Wala mu'ayyanan, ba wani za a ce wa misali Zaid, wala mubhaman, ba za a ce ma mubhami ne ba a ce an rajulin, kawai dai ya ce an fulan, alhali tsakaninsu kaman wannan sai da ya mutu sannan aka haifi wannan, to lalle ya ji ne wurin wani wanda ke da rai da wancan. Wa minhu ko al-isnad alladhi dhukira fihi ba'd ar-ruwati bi lafzi mubham, irin shi ne isnadin da aka faɗi wayansu wanda suka rawaito hadisi da lafzi mubham, nahwa rajulin aw shaykh, a ce rajulin aw shaykhin wa ghairihi ma da waninsu. Misali al-awwal, misali na farko, ma rawainahu an Abdul Razzaq an Sufyan ath-Thawri an Abi Ishaq an Zaid bin Isai' an Hudhaifa, an rawaito daga Hudhaifa qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in wallaitumuha Aba Bakr, in kuka ba Aba Bakr wannan mulki, fa qawiyyun amin, mai ƙarfi ne kuma amini. Wannan hadith in ya ce fa hadha al-hadith, fa hadha isnadun idza ta'ammalahu hadithi al-hadithi. Al-hadithi shine ɗalibin hadith wanda ba hafizi ba ne ba, wato mai farkon koyon ilimin hadisi na al-hadithi.
Duka duniya gaba ɗaya, har Sheikh Albani da sauransu, duk alhadithiyun ne, dukansu alhadithiyun ne. Domin min shurut akwai cikin littafin usul mustalah hadith, al-muhaddith huwa alladhi akhadha hadithahu min shaykhin mithluhu. Amma ka shiga library ka kulle ka dinga dirasa ko ka tara wayannan littattafai kana ta bincike, kai ba muhaddith ba ne, alhadithi ne. Kun gane? Ba wai ina kirkirwa ba ne fa, da gaske haka ne. To ko Sheikh Albani yake cewa in ya shiga library 12 bai fitowa sai ƙarfe 4. In ya shiga library sai ƙarfe 4. Duba wannan mutaba'at turuq, hadisi ɗaya zai ɗauka maka sati ɗaya kana bin turuq ɗin shi, kowane mutum kuma sai ka bi shi ɗaya da ɗaya, ya aiki Allah ya saka mishi mai. Amma hadisi ne, limaza? Li'annahu akhadha ilma al-hadith min al-kutub laysa min al-shaykh. Duk wayannan yan Najeriya nan da yan Ghana nan da yan wayannan da ake cewa wai malamin hadisi, a'a, ba hadisi ba, al-hadisi ne. To wannan shi Ibn Hadith, Ibn Salah me yake cewa? Wannan hadith ya ce fa hadha isnadun idza ta'ammalahu al-hadithi. In wannan mai neman hadisi, ilimin hadisi na farko farko, waje da suratahu suratul muttasil, in ya gan shi zai ga sura ce, sura ta haɗu, mutane sun haɗu. Wa huwa munqati fi mawdi'ain, amma alhali munqati ne a wurare biyu, li'anna Abdurrazzaq lam yasma'ahu min ath-Thawri, Abdurrazzaq bai ji daga Sauri ba, wa inna ma sami'ahu min Na'man ibn Abi Shayba al-Janadi an Thawri. Wato akwai wanda ya faɗi shine Na'man. Walam yasma'ahu Thawri, shi kuma Thawri aidan bai ji ba min Abi Ishaq, inna ma sami'ahu min Sharik an Abi Ishaq. To ya ce sabon mai neman ilimi shi daga hadisi muttasil, amma su da yake malama hadisai ne sun sa akwai inqita har ma wuri ne, amma wuri biyu. Shine suke tsoron muna mu ga isnadi ya shiga muttasil, dan mu ba irin su ba, sai mu zo mu ce a haza hadisun sahihun sahahahu fulan, alhali fihi inqita wa ay fihi shuzuz aw fihi illa, duk abubuwan nan da ake dubawa. Allah ya shirye da mu. Wa misali thani, misali na biyu, alhadith alladhi ruwaynahu, wanda aka ruwaito mana shi an Abi al-Ala bin Abdullah ibn Shikhir an rajulaini, daga mutane biyu, an Shaddad bin Aus an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi du'a fi salat. Wannan hadisin da aka ruwaito daga Shaddad bin Aus daga Annabi, Allahumma inni as'aluka thabata fil amri. Wannan hadith ko wallahu alam, shi ma haka misali na biyu kenan, rahimahullah. Wa huwa anna al-mursal makhsus bit tabi'in, cewa in an ce mursal to wannan ya keɓanta da tabi'ai, wal munqati shamilun lahu wa li ghairihi, amma munqati ya shafi tabi'ai da kuma wani shi. Wa huwa indahu kullu ma la yattasilu isnaduhu sawa'an kana yu'za ila an-nabi aw li ghairihi. Kuma wa huwa indahu, a wurin shi, kullu ma la yattasil isnaduhu, duk wanda isnadin shi bai haɗu ba to munqati ne, sawa'an kana yu'za ila nabi, shin wannan an haɗa shi zuwa ga annabi aw la gairi ko zuwa wani shi sahabi ko tabi, in dai isnadin shi bai haɗu ba to wannan munqati ne. Wa minha anna al munqati mithlu al mursal, kuma daga cikin masu cewa munqati yana daidai da mursal, wa kilahuma shamilan li kulli ma la yattasilu isnaduhu, domin ko sun haɗu ta wurin da kowannen su isnadin shi ba a samu ittisali, wato suka haɗu da juna ba. Wa hadha al madhhab aqrab, to wannan mazhab din masu yin haka sun fi kusa. Sara ilaihi tawa'if min fuqaha, da yawa wani da'ifa, wasu ɓangare na fuqaha sun tafi a cikin gairihim da wani su. Wa huwa alladhi dhakarahu al-hafiz Abu Bakr al-Khatib, shine kuma al-Khatib al-Baghdadi ya face shi fi kitabihi ko fi kifayatihi, a cikin kifayatihi, littafi na kifaya.
Illa anna akthara ma yusafu bil irsal, sai dai mafi yawan da ake ba da wasafin cewa irsal ne, min haythul istimal, in dai wurin amfani da aiki da shi ne, ma rawahu tabi'i an nabi, abin da tabi'i ya rawaito daga annabi. Wa aktharu ma yusafu bil inqita, kuma mafi yawan abin da ake wasafi cewa inqati munqati ne, ma rawahu man duna tabi'in, wanda ya rawaito wanda yake shi ƙasa da tabi'i yake, an sahaba, daga sahaba, mithl Malik an Ibn Umar wa nahwi zalik. Abinda Malik zai rawaito daga Ibn Umar, to wannan za a ce munqati wa nahwi zalik, domin Malik a tsakanin shi da Ibn Umar akwai wa? Akwai Nafi ko Salim. Wa nahwi zalika, wallahu alam. Da irin wannan, to wannan sa ce munqati, wallahu alam. Wa minha ma hakahu al-khatib Abu Bakar an ba'd ahli ilm al-hadith, abin da ya rawaito daga wayansu ma'abota ilimi na hadisi, annal munqati ma ruwiya an tabi'i. Munqati shine wanda aka rawaito daga tabi'i aw man dunahu, ko ƙasa da shi, mawqufan alaihi, wanda ya tsaya zuwa ga gare shi, min qawlihi aw fi'lihi, cin ai magana ce ko aiki. Wa hadha garib ba'id. A ce kuma munqati shine abin da tabi'i aka rawaito na aikin shi tabi'in bai hada fa zuwa ga annabi ba, mawqufun alaihi, ya ce haza gharibun ba'id, wannan sabon istilahi ne kuma bako ne, wato bai yarda da shi ba, wallahu alam. Nan za mu tsaya, amma akwai ɗan taliki biyu da zan yi. Hadith da'if, ko da yake hasanahu ba'd, amma sahahahu alwaqi. Ina son gaya muku akwai kuma wani abu da ke sahaha hadisi, shine waqi'i. Waqi'i, domin Allah ke kawwana waqi'in. Ku ga wannan hadisin da aka rawaito Ibn Majah, dama an ce kullu hadithin infarada bihi Ibn Majah fa huwa da'if. An Abdullah bin Umar qala aqbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa qala ya ma'shar al-muhajirin, ya ku mutane al-muhajirin, khamsun, akwai abubuwa biyar, idza ibtulitum bihin, inda Allah ya jarabe ku da su, wa a'udhu billahi an tudrikuha, ina neman tsarin Allah ko haɗu da su. Lam tazhar fahishatun, alfasha ba ta taɓa bayyana ba, fi qaumin qat, a wayansu mutane, hatta yu'linuha, har su zo suna bayyana wannan alfasha, illa fasha fihim ta'un, sai an samu annoba ta watsu a cikin su, wal auja'a, da cututtuka, allati lam takun madat fi aslafihim, wanda yake bata gushe ba a magabatansu, allazina madaw, wanda suka gabata. Wato in mutane suka fara alfasha, alfashan nan kuma suna nuna ta jaharan, to Allah zai zo musu da annoba, kuma zai zo musu da cututtukan da ba su sani ba. Kun ga wannan hadisi da'ifi ne, amma da aka yi ciwon AIDS, aka yi ciwon herpes, syphilis, wannan duk magabatanmu mai ba su san su ba. Yaushe su faru? Lokacin da mutane suka fara bayyana alfasha. Shin wannan hadisi ya yi gaskiya ko bai ba? Amma da'ifi ne. Kamar yadda malaman suke cewa, eh, mun ce muku da'ifi ne, amma yana iya zama gaskiya fa. To ga wani da'ifi ya zama me? Ya zama gaskiya. To wannan hadisin sahih da'afahu alwaqi. Hadisi ne sahihi ingantacce, amma abin da ya faru ya nuna da'ifi ne. Wani hadisin ne? Wannan hadisin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Muslim fi bab fathil Constantiniya. Wannan Constantiniya, kun san Istanbul da Erdogan ke ciki yanzu? Nan ne headquarter Kiristanci. Coci-coci na farko a nan suke. Muhammad al-Fatih al-Uthmani shi ya buɗe garin. Aka ɗauko irin wannan fila-fila ɗin, in wanda ya je harami zai ga wani fila an ɗaure ta da zinari ko don ta karye. Manya-manyan coci sababbi wanda aka fara yi su ne suka ɗauko lokacin Turkawa suna kulafa, suka mai da shi, suka gyara Ka'aba da marble na cocin Istanbul. Yanzu akan kaje Ka'aba za ka ga wani wuri an ce da suna so su rusa shi, aka ce a ko bari kowane mutane a bar tarihinsu, domin babban tarihi ne. Wannan abu da za ka gani a Ka'aba shine alamun haƙiƙa gaskiya futihat Constantiniya, an buɗe ta. Yau in ka je Constantiniya, abinda za ka gani Blue Mosque, ƙaton masallaci, tun daga jirgin sama za ka hango shi, wanda suka gina, kuma ana mai kiran sallah. An buɗe garin ko ba buɗe ba? An buɗe shi.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadis Muslim ya ce fa yaftatihuna al-Qustantiniya, za su buɗe garin Constantiniya. Fa bainama hum yaktasimuna al-ganaim, lokacin da suka buɗe Constantiniya suna raba, lokacin da suke raba ganima, qad allaqu suyufahum bizaitun, sun samu iccen zaitun sun rataye takubban su. Idza saha fihim ash-shaytan, sai shaytan yayi ihu a cikin su, innal masih qad khalafakum fi ahlikum, fa yakhrujun, sai su ce masih Dajjal ya fito, ku zo ku yaƙe shi. Kun gane? An buɗe Constantiniya, amma wannan abun bai faru ba. Amma hadisi ne mai saboda rabin shi budewan an buɗe, amma cewa masih Dajjal zai zo daga buɗe ta bai faru ba a zahiri. Ashe kenan sai a nemi ta'wilin shi, domin duk abin da bai haƙaƙa ba ko ta'azzara taqiqahu lugatan, dole kamar da shi mai majaz. Misali ne, na ga zaki yana tuka mota, 'yan sanda sun tsayar da shi. 'Yan sanda sun me? Wani irin zaki ne? Mutum ne ba? Amma da ban ce 'yan sanda sun tsayar da shi ba, za ka ce a Turawa ne suka koya wa zaki me zai yi ko ba zai ba? Amma cewa 'yan sanda sun tsayar da zaki, ai kun san. To abin da nake so yi magana kafin mu kulle, wata kadiyya ce na ga dole in yi magana a kanta, domin abin da na gani ta shigo cikin ƙasanmu, ana ta mudawalanta, ana ta abubuwa, shine menene ma za ta bayyana min masiri abawai a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Me ya bayyana da makoman uwayen Annabi sallallahu alaihi wasallam? Me ya bayyana? Aqul, nake cewa hadhihi alqadiyya i'tiqadiyya, wannan abun aqida ne, laysat ijtihadiyya, babu ijtihadi, ba ma buƙatar ra'ayin kowa. Wala yustamaddu al-ilm anha illa min khilal muhkam al-kitab wa sunnah. Ba mu neman kowa yi magana sai abin da littafi bayyananne ya faɗa da kuma sunnan manzon Allah ingantacciya ta faɗa. Ba ka buƙatar ra'ayin kowa, domin me? Dan ka kare harshenka. La nansa anna Allah ta'ala hazzarana, Allah ya muna gargaɗi fa min ittiba' ma laysa lana bihi ilm, kakkabi abin da baka da ilimi gare shi. Allah ya ce mana wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, wala taqfu. Ibn Abbas ya ce yani wala taqfu la taqul, kakka faɗi abin da baka da ilimi gare shi. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Domin da ji da zuciya, da ji da gani da zuciya, duka wa'annan za a tambaye ka. Duk abin da za ka faɗa da bakinka, Allah zai maka hisabi ran tashin kiyama. Wa fil hadith, a hadith kuma, an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala innal abda la yatakallamu bi kalimatin min ridwanillah, zai bawa yanka magana da wata kalma Allah na son ta, la yulqi laha bal, shi bai ba ta hankali ma lokacin da yake yawan maganan nan, yarfa'u Allahu biha darajat, da wannan magana Allah zai daga shi daraja daraja cikin aljanna. Wa innal abd, kuma haka nan za a iya samu wani bawa ya takallamu bi kalimatin, yana magana da wata kalima min sakhtillah, ta hushin Allah, la yulqi laha bal, bai ba wannan kalima tunani ma, yahwi biha fi jahannam, zai fada da wannan kalma cikin me. Saboda haka a yi hankali, kakkace abin da Allah bai ce ba, kakkace abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in ya ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. In Annabi ya magana kuma ya tabbata ya yi haka, to ka kama me bakinka. فلا يجوز لأحد أن يقول شيء من الغيبيات إلا ما جاء نصا من الشارع في هذه القضية. وإليك بها. فرقو دي حديث إن أبي وأباك في النار، وأن حديث صحيح الإسناد أخرجه أحمد ومسلم وأبو داود وأبو يعلى. قال أحمد عن حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس قال قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم أين أبي؟ قال في النار. قال فلما رأى ما في وجهه قال إن أبي وأباك في النار. Wannan yana cikin wa'annan hadisan. Wa fi Sahih Muslim حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة حدثنا عفان حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس أن رجلا قال يا رسول الله أين أبي؟ قال في النار. فلما قفى da ya juya zai tafi, فدعاه النبي ya kira shi zo.
Fa qala inna abi wa abaka fin nar, lalle fa mahaifina da mahaifinka suna wuta. Wannan yana cikin hadisai sahihai. To irin hadisai irin wannan ya zo mana, sai mu duba mu gani hadisi ne yana da shawahid cikin Qur'ani, yana da shawahid cikin wata hadisai sunna, domin shine zai bayyana iyakan ingancin shin yana cikin wanda za mu ɗauka ko ba za mu ɗauka ba. To unzur fil kitabi wa sunna al'amaliyya, sunna ta aiki. Qala Allah ta'ala qad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim, lalle ku kasance kuna da abun koyo daga Ibrahim. والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله. Mu mun barranta da ku, ya gaya mutanen shi, mun barranta da ku wa ma ta'buduna min dunillah, abinda kuke bauta wa baicin Allah. Kafarna bikum, mun kafirta da ku, wa bada bainana wa bainakum al'adawa, kuma ƙiyayya ta bayyana tsakaninmu da ku, wal baghdha, wato da kin yadda da adawa, abadan, har abada, hatta tu'minu billahi wahdahu, sai kun yi imani da Allah shi kadai. Illa qawli Ibrahim li abi, sai dai magana da Ibrahim yayi ga mahaifin shi, la astaghfiranna laka, nan nema maka gafara, wa ma amliku laka min Allah shay'in, ma min Allah min shay'in, kuma ban mallaka maka wurin Allah wani abu. Ibrahim, Annabi Ibrahim yake ga baban shi, ban mallaka maka wurin Allah wani abu ba. Rabbana alayka tawakkalna wa alayka anabna wa ilaykal masir. Ya Ubangiji, akan ka muke dogara, kuma zuwa gare ka ne za mu koma, makoman mu zuwa gare ka. Annabi Ibrahim Khalilullah, Khalilullah bai mallaka ma baban shi wani abu ba, zai nema mishi istighfar. طيب، تفيد الآية أن إبراهيم الخليل لا يملك لأبيه المشرك شيئا، bai mallaka ma uban shi wani abu ba. Wa qad umira rasul, kuma an umurci annabi sallallahu alaihi wasallam an yattabi'a millatahu, annabi kabishi. Fa qala Allah ta'ala thumma awhayna ilayka an tattabi' millata Ibrahim hanifa, sannan muka maka wahayi cewa ka bi milla ta Annabi Ibrahim hanifan, wanda yake bai karkata. Wa ma kana min al-mushrikin, bai kasance daga mushrikai ba. Saboda ka annabi kai yanda babanka kakanka Ibrahim shine zaka yi koyi da shi. Wa qala ta'ala wa ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walau kanu uli qurba, bai kasance ba ga annabi da wanda suka yi imani su nemi gafara ga mushrikai walau kanu uli qurba, ko da sun kasance makusantansu yan uwa, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana gare su cewa su mutanen wuta ne. Wa ma kana istighfaru Ibrahim, Ibrahim bai istighfari ba li abi ga mahaifin shi illa an mau'ida, sai dai dan wannan alkawalin da ya mishi, wa'adaha iyahu, wanda ya mishi zuwa gare shi. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, da ya bayyana cewa shi maƙiyin Allah ne, tabarra'a minhum, ya barranta daga gare shi. Inna Ibrahim la'awwahun halim, Ibrahim la'awwah mai yawan kuka ne, halim mai tausayi. Wa qad thabata anna millata jaddi rasul sallallahu alaihi wasallam, abu ne tabbatacce ba mai musu a cikin shi cewa addinin kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib wa ammihi Abi Jahal, ammin shi Abi Jahal, hiya shirk. Kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mai shakka mushriki ne, ko akwai wan ko kanin Abdullah ba mahaifin annabi ba mai shakkan cewa me mushriki ne, amma Abu Lahab dan wuta ne ko? Tayyib. Ha hadith muttafaqun alayhi. Me hadith din an Sa'id bin Musayyib an abihi قال أن أبا طالب لما حضرته الوفاة، أبو طالب أمن النبي لو كنت دوتوا تزمش، دخل عليه النبي صلى الله عليه وسلم عنده أبو جهل، يسمى أبو جهل أو رنش، فقال أي أي يا أمي قل لا إله إلا الله، كتير با أبو بوتا da gaskiya sai Allah, kalimatan uhajju laka biha inda Allah, kalma ce in kace ta zan yi hujja da ita a gaban wurin, zai maka hujja wurin Allah da ita. Faqala Abu Jahal wa Abdullah bin Abi Umayya, sai Abu Jahal da Abdullah bin Abi Umayya, ya Abu Talib, suka ce ya Abu Talib targabu an millati Abdul Muttalib, wancan an ce ka ce la ilaha illallah, su suna cewa kana neman kwaɗayin wata addini ba addinin Abdul Muttalib ba. Falam yazala yukallimanihi, ba su gushe ba suna gaya mishi haka, hatta qala akhir shay'in kallamahum bihi, abun ƙarshe da ya gaya musu, ala millati Abdul Muttalib, ya ki la ilaha illallah. Kun ga wannan thabit muttafaqun alaihi cewa ala millati Abdul Muttalib. Abdul Muttalib shi ma mata mushrikan, shi kuma Abu Talib shi ma mata me? Mushrikan. Fa qala an-nabiyyu la astaghfiranna laka ma lam unha anhu. Duk da haka shi ma ce zan nema maka gafara matukan ba a hana ni ba. Fa nazalat ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba. Bai cancanta ga annabi da wanda suka yi imani su nemi gafara ga mushrikai ko da sun kasance na kusa da su, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana gare su cewa mutanen jahannama ne, wa iyaz billah. Wa nazalat innaka la tahdi man ahbabt, muttafaqun alayhi. Duk wannan muttafaqun alayhi, kai baka shirar da wanda kake so. Fa muni'a ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fil istighfar li ummihi, kuma game da mata uwarshi ya nemi ya mata istighfari, aka ce ya je kabarin amma kai ya nema mata gafara. Wa fi sahih Muslim حدثنا يحيى بن أيوب ومحمد بن عباد، واللفظ ليحيى، قال حدثنا مروان بن معاوية عن يزيد يعني ابن كيسان عن أبي حازم عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم استأذنت ربي، na nemi izinin rabbi Ubangiji na, أن يستغفر لأمي، أن أستغفر لأمي، da in nemi in ma uwata gafara, فلم يأذن لي, amma Allah ya ƙi hana ni. Wasta'adhantuhu an azura qabraha, sai na nemi to Allah ka banni in je kabarin ta, fa azina li, ya banni in je kabarin, amma kai mata me? Kada mata addu'a. Wa ruwiya aidan, an ruwaito shi ma Muslim ya ruwaito shi, wa hadith Abubakar bin Abi Shayba wa Zuhair ibn Harb قال حدثنا محمد بن عبيد حدث عن أبي هريرة زار النبي صلى الله عليه وسلم قبر أمه فبكى. النبي يجي kabarin mahaifiyar shi sai ya kuka, wa abka man haulahu, duk wanda suke kuma gefe da shi suka yi kuka. Faƙala ista'azantu rabbi, na nemi izinin Ubangiji na, fi an astaghfira laha, in nema mata gafara, falam yu'dhan li, amma ba bani izini ba. Wasta'azantuhu fi an azura, sai na nemi izini da in ziyarci kabarinta, fa uzina li, sai aka bani izini. Fazuru alqubur, saboda haka ku ziyarci kaburruka, fa innaha tudhakkiru al-maut, tana tunatar da ku mutuwa. Wannan na cikin Muslim. Dufina waliduhu sallallahu alaihi wasallam fi darin Nabigha, wa huwa Bani Adi bin Najjar fi ahai Madina. A unguwar Bani Najjar aka birne Abdullahi idan ya rashin lafiya na dawowa daga tafiya. Wa amma walidatu, amma mahaifiyar shi Amina, fatufiyat fi makanin yusamma al-Abwa wa yaqa'u bayna Makka da Madina, tsakanin Makka da Madina wani wuri ake kira al-Abwa, nan ne ta rasu. Walakinahu ila al-Madinati aqrab, amma ya fi kusa da Madina. Wa hiya qaryatun min a'mal al-Madina, qarya ce daga cikin wuraren Madina. Wa tab'udu an al-Juhfa, kusa da Juhfa, bi 23 milan, mil 23. Wa hiya jam'u baw, wa huwa al-jild al-mahshu, wa yusamma bidhalika litajammu'i as-suyul fiha. Wa ma'a dhalik lam yusannu lil muslimina du'a lahuma, bai taba zuwa cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kanshi an hana ya nema musu istighfari, sannan babu wani musulmin da ke musu istighfari har yau ba a sani ba. Wa du'a lahuma, ko ai musu addu'a, wa hatta fi salati alaihi, har salatin da ake ma Annabi, wa ala azwajihi, da matan shi, wa zurriyatihi alaihi salatu wa salam, ba saka uwayen shi a ciki ba. La muhaba bainan nas yawm al-qiyama iz laysa bayna Allah wa ibadihi nasab. Babu maganan cewa wannan ‘yan uwana ne matukan ba su da tauhidi ranar tashin kiyama. Kai babu ma nasab tsakanin mutane. Qala Ibn Khaldun, yana ba da tarih lokacin da Umar bin Khattab ya gaya wa Sa'ad bin Abi Waqas, wa kana ala sadaqati Hawzan, wata kabila ya je karɓo sadaka, fa ahdarahu wa wallahu harb al-Iraq, ya ce je ka yaki Iraq, wa awsahu, ya bashi wasiya, ya ce ya Sa'ad bin Umm Sa'ad, ya Sa'ad, la yaghurrannaka min Allah an yuqal, kada ya ruɗa ka ana cewa khalu rasul, kai wato dangin Annabi na wurin uwa, wa sahibu rasul, kuma sahibin Annabi, fa inna Allah la yamu sayyi as-sayyi bi sayyi, Allah bai goge barna da barna.
Walakinahu yamhu sayyi bil hasan, yana goge barna da abu mai kyau. Walaysa bayna Allah wa bayna ahadin nasab, babu nasabi tsakanin Allah da wani, illa bi ta'atihi, sai da ta'an Allah. Fannasu fi dinillahi sawa, mutane a addinin Allah daidai suke. Allahu rabbuhum wa hum ibaduhu, Allah ubangijin su kuma su ne bayin shi. Ya tafadaluna bil afiya, amma suna samun falala da lafiyar da Allah zai ba su, wa yudrikuna ma indahu bi ta'a, kuma suna samun abin da ke wurin Allah da yin da'a. Fanzur amr alladhi ra'aytu rasul, kuma ka duba al'amarin da kaga annabi yalzimuhu, yana lazamtan shi, fa alzimhu, kuma ka lazimce shi, wa alayka bis sabr, kuma ka yi hankuri. Ma'ana Umar ke gaya wa Sa'ad ibn Abi Waqqas, dan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe da'a, ka a ce wai kai dan uwan Annabi ko kai sahabin Annabi, a'a, Allah da da'a ake samu kusantan shi da rashin abun nan. Qala Allah ta'ala: fa idza ja'at as-sakha yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughnihi. Akwai rinin da ba maganan nasabi. Wa amma ma akhrajahu al-Hakim min hadith kullu nasabin wa sababin munqati, duk wani nasabi da hanya yankakka ce, yawmul qiyamah, ran tashi kiyama, illa nasabi wa sababi, sai dai nasabi na da hanya ta, fa isnadun munqati wa yu'ariduhu, kuma yana mu'arin da shi, ma fi Sahih Bukhari. Wannan a cikin Sahih Bukhari an ruwaito an Sahal bin Sa'ad ya qulu: sami'tu Nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu: ana fartukum ala al-hawd, ranar tashin kiyama zan riga ku zuwa Kautsar, wato tafki. Man waradahu shariba minhu, duk wanda ya zo zai sha daga gare shi. Wa man shariba minhu lam yazma abadan ba'dahu abadan, duk wanda ya sha kuma daga wannan tafki ba zai sake yin kishi ba har abada. La yaridunna alayya aqwamun a'rifuhum, wayansu mutane za su zo mun, a'rifuhum, na san su, wa ya'rifunani, sun san ni, thumma yuhalu bayni wa bainahum, sai a zo a yi sha maka ci tsakanina da su. Qala Abu Hazim, shi wanda ya rawaito, wa sami'ani Nu'man ibn Abi Ayyash wa ana uhaddithuhum, ina ba su labari, sai wannan Nu'man ya ji ni hadha, fa qala: hakaza sami'ta Sahla Sahal, haka nan ka ji wannan labarin? Fa qultu: na'am, eh, nace na'am. Qala: wa ana ashhadu ala Abi Sa'id al-Khudri, ina ba da shaida Abi Sa'id al-Khudri, la sami'tuhu yazidu, kuma na ji na karawa kan wannan hadisin fihi, fa qala: innahum minni, innahum daga gare ni suke, wato min ahli baiti. Fa yuqalu: innaka la tadri ma baddalu ba'dak, baka san me suka musanya suka canja ba. Fa aqulu: suhqan suhqan, sai in ce tir, ai nesa nesa, liman baddala ba'di, ga wanda ya canja bayana. Duk wanda ya canja wani abu a wannan addini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi Annabi ba ruwan shi da shi. Shi yasa ake tsoratar da ku bid'a. Ka zo wa Annabi ka kirkiro na ba addinin shi, kuma ka jingina ka ce nashi ne, kuma da haka kuma ka raba me al'umma, ai ka gama yawo, ga kama yawo. Gara ko da ki ba gara a laifi, amma gara mai laifi na ma'asi kaba'ir ne da wannan, wala Allah ya samu shafa'a Annabi Muhammad, amma banda raba mai al'umma shi kuma da sunan mai bid'a. Wa fi lafzi Muslim, wa lafzi Muslim kuma, an Aisha taqulu: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu wa huwa bayna zahrani ashabihi, yana tsakanin sabon shi, inni ala al-hawd, wato yaga kanshi yana kusa da tafkin shi, an tadhiru man yaridu alayya minkum, ina jiran ku wanda zai zo gare ni. Fa wallahi, ya rantse, wallahi la yuqta anna duni rijalun, sai a zo a raba ni da wasu mutane. Fa aqulanna, sai in ce lalle ya Rab, ya Ubangiji na, minni, daga gare ni suke, wa min ummati, da kuma al'ummata. Fa yaqulu: innaka la tadri ma amilu ba'dak, ba samu da suka aikata bayan ka ba. Ma zalu yarji'una ala aqabihim, wasu gushe ba suna juyawa akan duga-dugansu. Wa akhiran qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: man batta'a bihi amaluhu, duk wanda aikin shi yasa bai sauri ba, lam yusri bihi nasabuhu, nasabin shi da danganshan shi da wani ko Annabi ma ba zai sa ya sauri akan sirati ba. Wa amma qawluhu ta'ala: wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba mu kasance masu azaba ba sai mun aika rasul. Fa inna Quraishan, domin Quraish, kanat ala millati tauhid, sun kasance akan tauhidi, millata abaihim Isma'ila wa Ibrahim, hatta gayyara dinahum Amr bin Amir al-Khuzai.
Sai da wani Amir bin Amir ya zo ya canja musu addini. Rawal Bukhari wa Muslim. Qala Bukhari: haddathana Abu al-Yaman, akhbarana Shu'aib an Zuhair qala sami'tu Sa'id bin Musayyib qala al-bahira allati yumna'u dar'uha litawagi. Al-bahira ita ce raƙumar da ake hana a shayar da ita, sai dai kawai a ba gumaka. Wala yahlubuha ahadun minan nas, ba mai iya tatsanta. Wasa'iba asabi allati kanu yusaybuna, wadda ita kuma ake barinta li alihatihim, domin gumakansu, fala yuhmalu alaiha shay, ba dora mata kaya. Qala Abu Hurairah: qala Nabi sallallahu alaihi wasallam: ra'aytu Amr bin Amir ibn Luhai al-Khuzai. Annabi ya ce na ga Amr bin Amir bin Luhai al-Khuzai yajurru qasbahu fi an-nar, yana jan hanjin shi a cikin wuta. Wa kana awwala man sayyaba as-sawa'ib, shine farkon mutumin da ya fara kawo cewa a ba wa'yan, wato ya mai da su suna yin abu zuwa ga gumaka. Falidhalika su Quraysh daban suke da Arab fa, su ne al-Arab musta'ariba, ba Arab qahtaniyun ba. Quraysh zuriya wace ce? Annabi Ismail, jad an jad an jad har zuwa Annabi Ibrahim. Su dole su bi tauhidi, dole su bi me? Domin suna da uba, jininsu na Ismail ne. Amma sauran Larabawan su ne sunan Allah bai aika musu annabi ba, sai Allah ya kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama annabin Laraba da annabin wa Ajam. To me muka ce? Falidhalika la yuzaru qabruhuma, shi yasa ba a ziyaran kabarin annabi, baban annabi da mamashi, lil istighfari lahuma, musu istighfari. Wa lam yu'thar an salaf fi dhalik, ba wanda yi har yau. Falnakuffa alsinatina fi amrin qadahu shari', mu kama bakinmu ga al'amarin da Allah ya yanke mai hukunci. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi wa huwa as-sari'ul hisab. Allah ne ke hukunci kuma ba mai iya bibiya ga hukuncin Allah, kuma mai saurin hisabi ne. Nasiha da zan muna maganin mahaifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kama bakinmu, mu bar musu kan wannan. Domin me? Wallahi in baka kama bakinka ba kana faɗan abin da ba haka ba ne, wallahi zai iya zama sababin da Allah zai haɗa ka da mushrikai cikin wutar jahannama. Kama bakinku kuma ku ji tsoro. In mahaifin Annabi Ibrahim aka ce Annabi Ibrahim Khalilullah ba zai iya ceto shi ba domin shirki da Allah, ai wannan abin tsoro ne. Har an ce maka abubuwan da muka karanta, ai abin tsoro ne. Ya kamata kai kanka ka ƙara tsoro, ka gane cewa in ka ji ana maganan shirki, kai ƙoƙarin ka sani. Shi yasa kullum kun ka wani addu'a: Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika an ushrika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Kullum, domin shirki ba wasa ba ne. Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Saboda haka ku bar maganar shirki, Allah bai wasa da ita, kuma kowaye dan adam in yi ma Allah shirki, Allah bai wasa da ita, kuma ba mai iya tunkaran Allah game da shirki ko da annabawa ne. Allah shirya da mu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allah ya saka mana da alkhairi. Ana cikin wannan daura Allah ya kawo mana ainihin ɗaliban makarantar nan, AIG Ahmad Abdulrahman da Qadi Malam Murtada Nasir, duka Almisri Almaliki. Da haka mune muku barka da zuwa. Insha Allah za a ba ku minti biyu mu gaisa da jama'a. Akram kallah, zan miƙa Sani Malumfashi Sa albarkaci, kamar da malam ya ce ku sa albarkacin baki.
su sa albarkacin baki.
So don haka Malumfashi, sai a duba minti 2, lokaci ya tafi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abinda wannan da Allah duk wanda aka ce za a yi minti 2 nan zai yi. A farko kafin nan za mu saurari jawabi daga shi Malam Salisu Master, nan akwai saƙonni da yake so ya kaddama mana kafin jawabin insha Allah.
Zan juya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi ma al'umma tun daga iyayenmu, malamanmu da sauran baƙi da suka zo daga Maiduguri, daga Zamfara, Sokoto, Nasarawa State, Kano, musamman don su halarci wannan daura da aka shirya. Bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna kuma sake godiya ga shi farko baban namu, malaminmu, a Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. Bayan wannan suna, malam bai son wani suna. Malam kuma baya son yabo, baya son kambamawa. Kullum yana gaya mana wanda ya ƙasƙantar da kanshi zuwa ga Allah, Allah zai ɗaga shi. Saboda haka dan Allah, kamar yadda manzon Allah ya ce, "La tatruduni." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙi al'umma akan wannan. Malam ya roƙi ɗalibai akan fankama shi da wani abu da ake yi a daina. Duk ɗalibi kuma mai biyayya, don girman Allah ya daina wannan abu. Ko a social media ko a ina ne, a daina, baya so. Muna roƙon Allah ya ƙara bashi mawafaka, Allah ya ƙara mai ikhlasi. Wannan dauran mutane suna ganin kamar an shirya ta saboda dalilin abubuwan da suka dinga faruwa da Ramadan akan maganan hadisai. Allah ya sani, bayan an kammala daura ta waccan shekarar ta sallah, mun koma gida mun samu malam, muka ce mai muna so, muka ɗauko mai littattafai da yawa. Waɗansu littattafai ne na abiyat da sauransu da muke so malam ya zama shine zai yi daura a kai. To a lokacin malam ya gaggaya mana abubuwa da yawa game da wasu daga cikin ilmomi, sai ce amma mu yi haƙuri, insha Allahu idan buƙatuwar hakan ya taso za a yi. So lokacin da na je na same shi da sallah, bayan mun yi magana da shugaban ɗalibai akan cewa za a yi dauran nan ko ba za a yi daura ba, sai shugaba ya ce a yi, za a yi, a je dai kawai a samu malam a nemi shawarar shi. So muka je muka samu malam, malam ya ba da okay, sai ya ce to wani littafi muke ganin za a yi? Ni na buɗe baki na ce mai to, daman kafin mu je mu samu malam, akwai ɗan uwa Malam Awwal Jika da ya ce mana da Allah yana son a sa littafin, a ƙara sa littafin aƙida in so samu ne. Sai muka yi shawara tsakaninmu, sai muka ce to amma muna ganin ya kamata malam ya yi bayani akan su tari yana magana akan istilahat, akan abubuwa, to me zai sa ba a sa littafi ba? Wannan shine dalili. Kuma ni na je na samu malam, mun samu malam akan ya ɗan ɗaukan mana waɗansu, wato waɗansu babika a ciki kawai ya mutane bayani, kuma ya yadda akan haka. To bayan nan kuma sai da na koma gida ina tambaye shi yadda za a yi, sai ce a littafin gaba ɗaya za a saka. Shi yasa waɗanda suka dinga surutu a kai cewa ya za a yi wannan daura a kwana 8 na wannan littafin a fara shi a gama shi, muka ce su jira mace mai ciki ta haihu mana, unguwar zoma ta yi haƙuri mana, ai duk sorin yanke cibin ta bari a haihu ko. Shi da kan shi malam ya faɗa yadda za a yi wannan karatu. Dama a wannan kwana 8 ɗin za mu ga abin da za mu iya kaiwa ne. In ka duba za ku ga ba a ɗauki a cikin kashi 5 na littafin, yanzu ne aka ɗauki kashi 1. To bayan babban sallah insha Allahu, in Allah ya kai mu da rai da lafiya kuma Allah ya ba malam iko, malam zai ci gaba da gabatar da wannan.
Malam ya faɗa mana a farkon fara karatu cewa idan ma babbar sallah ta kai ƙarshe na dauran da za a yi, wanda za ta ɗauke mu kwana 10, insha Allahu, in ba a kammala ba, to bayan an kammala karatun Muwatta malam zai saka. Duk da dai mu akwai littattafan da muke son malam ya sa mana idan an gama Muwatta ɗin nan, muna sa a sa mana waɗansu littattafai. To amma duk abin da malam ya ce mana shi zami insha Allah. In ya ce mana wancan ɗin da ya ce a yi shi za a yi, shi za a yi insha Allah. Muna ba ɗalibai haƙuri na kasantuwar wannan dauran. Wasu suna ta complain za su zo da wuri ba a zo sun ɗauki attendance ba, waɗansu kuma su zo su ce in an tashi da Allah tsaya a musu attendance da sauransu. To ku yi haƙuri, aiki ne da ɗan adam, kuma kullun jiki da jini wani sa'in ba ka iyawa. To an gadi ba mu zo da certificates ba ko? To mun yi magana da malam ne akan cewa tun da wannan darussan da aka karantar bai kai 2/3 na littafin nan ba, to mu yi haƙurin ba da certificate sai idan Allah ya kai mu an yi dauran sallah, sai a haɗa sai a ba da baki ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu wannan lokacin. Ba za mu ƙare wannan, ba zan ƙara wannan jawabin nawa ba face sai na miƙa godiya ga waɗanda suka yi amfani da dukiyarsu wurin ganin wannan dauran ta tabbata. Farkon mutumin da ya fara ba mu taimako shine Alhaji Hashimu, wanda duk shekara shi ke ba mu. Akwai mutanen da suke ɗaukan ɗawainiyar wannan daura ɗin, amma wannan shekarar mun yi shiru saboda an mana magana akan cewa mu jira akwai abin da wata majalisi za ta yi. So mun yi haƙuri mun jira. To amma Alhaji Hashimu shine farkon wanda ya fara ba mu gudunmawa, da kuɗin shi ne muka fara gabatar da abubuwa a gurin nan. Allah ya saka mai da alkhairi. Sai kuma shi Alhaji Sani Manumfashi, shi ma yana daga cikin waɗanda suka aiko mana da kuɗi, wanda da kuɗinsu muka yi amfani wannan abu. Akwai Alhaji Khaira'u, wanda shi ma yana daga cikin waɗanda duk da aka fara dauran nan gaskiya baya ƙasa a gwiwa sai ya aiko mana da nashi gudunmawa. Akwai wani ɗalibin Malam Nazir, wanda shi tun da aka fara Ramadan duk ranar Juma'a sai ya aiko mana ₦5,000 na data. Jiya ma ya ce bai iya turawa ba ne, ya zo ya ba mu ita a hannu, wanda muke gabatar da abubuwa a nan gurin. Shi ma Allah ya saka mai da alkhairi. Akwai Hajiya Ruƙayya Malam da ta sayi littattafan nan guda 20, wanda wasu daga cikin ɗalibai sun ga an ba su littafi amma ba su san wanda ya sai musu littafin ba. To ita ce ta sai littattafan nan guda 20, kuma aka raba ma waɗansu daga cikin malamai da wasu daga cikin waɗanda muke an ba su ne domin girmamawa, ba don saboda wai ba su isa su siya ba ko wani abu. A'a, akwai wanda ma shi ma bayan an ba shi kuma ya sake siya ya raba ma mutane. Yawwa, to an yi ne don girmamawa. Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Ko wanda suka taimaka mana da shawarwari da abubuwa masu yawa. Kamar yadda Malam Sani ya faɗa a gabatarwa, kowa ya san malam yana gabatar da karatuttuka. Roƙon da muke ga ɗalibai, domin akwai wani cikin ɗalibai da suka kawo, suka zo, malamai ne suka zo yin karatu a cikin wannan. Zan faɗa don ya san cewa maganan ta dawo kunnenmu. Ya ce Allah ya isa, domin an daɗe ana musu ƙarya akan malam. Zuwa karatun nan da ya san an daɗe ana cutar da su, ba su san haka malam yake ba. To daman shawaran da muke ba da, duk abin da kaga wani ya yanko akan malam, kira wannan number 080 3889 2030, 080 3889 2030. Duk karatun da malam ya kake so za mu tura maka shi insha Allah. In ka kayi magana ba mai responding ba, to watakila kai ne kamar na 1000 da wani abu da ya magana. Don kullum ko a yanzu na tabbatar saƙonni suna shigowa. Saboda haka kuma muna attending a hankali a hankali. Duk abin da ka ji wani ya ce malam ya ce, to malam yana da inda ake taskace karatun shi.
Saurare shi daga farko zuwa ƙarshe, kuma ka buɗe zuciyarka tsakaninka da Allah. Insha Allahu, insha Allahu, in Allah ya yarda, in dai fahimta kake nema za ka same ta. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya kai kowa gidan shi lafiya. Kamar yadda Malam Sani ya faɗa, akwai lokutan da malam yake gabatar da karatuka. Ranar Laraba a nan gida ake tsakanin sallar magriba da isha'i. Ranar Alhamis a nan gida ake gabatarwa tsakanin sallar magriba da isha'i. Ranar Juma'a a Sultan Bello bayan sallar la'asar ana karanta Muktasar, sai Muwatta Malik, sai karatun usul fiqhi da malam yake gabatarwa ga sauran ɗaliban ilimi da malamai. Duk wanda yake son ya join wannan karatun zai iya bi ta online, amma in yana so zai samu sakataren malam, shi ke da haƙƙi akan gudanar da wannan ilimi. Sannan akwai bushara da zan ma ɗaliban ilimin. Malam yana nan insha Allahu wata rana guda ɗaya ya ware ta zai fara yin karatun zaure. Insha Allahu in an huta za a ba da sanarwa. Kowane ɗalibi da ya cancanta za a tantance su, su ma za su dinga zuwa wannan karatu in Allah ya yarda. Allah Ubangiji ya ƙara mai lafiya, Allah Ubangiji ya ƙara mai nisan kwana, Allah Ubangiji kuma ya ƙara mai ikhlasi. Muna godiya ga alƙali da Allah ya bashi ikon halartar wannan makarantar tasu daman. Kuma lallai malam alƙali ya kamata a ce tuntuni ku ne gaba gaban malam, tsakani da Allah ku ya kamata a ce kuna gurin nan. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa kawunan mu, kuma Allah ya ƙara ba mu fahimta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Da Allah lokaci ya tafi, duk wanda za a kira minti 2 kawai. Za mu fara da Dr. Mahdi Shehu, minti 2 kawai insha Allah. Minti 2 kawai. Minti 2 kawai. In minti 2 ta yi gaskiya Dr. Mahdi za mu tsaye da kai.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zan yi shimfiɗa guda biyu a taƙaice, in yi hikaya guda ɗaya, sannan in ja hankali guda ɗaya. Ga shimfiɗa ta farko. Idan kuka aje sura ta zaki, ko da ta roba ce sirar, kuka aje ta mazuru, sun yi kama da juna wuri uku. A dagi sun yi kama, a roɗi-roɗi sun yi kama, a gashin baki sun yi kama. Radda duk aka farka, mazuru ya mafarki cewa ya zama zaki. To in ana so a gane gaske mafarkin nan da safe, a ga mazuru ya daina cin kajin makwabta, a ga mazuru ya daina cin bera, a ga mazuru ya daina cin jaɓa. In aka kuma farka cewa safiya na yi bayan wannan mafarki ya ci gaba da cin kajin makwabta da bera da kuma jaɓa, to shi ne mafarki na ƙarya. Saboda shi zaki da ya mafarkin ya zama zaki bai cin komi sai ƙashi, ɓargo, jijiya, fata, nama. Radda aka farka mazuru bai cin ɓargo, bai cin gashi, bai cin fata, bai cin ƙashi, mafarkin ƙarya ne. Shimfiɗa ta biyu, idan aka samu tsuntsu wanda ke cikin keji, da ya hango tsuntsaye suna yawo a sama, sai ce kungon an can wawayen marasa hankali sun sa kansu a cikin haɗari. Amma shi wannan tsuntsun da zai yi haƙuri a fito da shi daga cikin takurarren rayuwa, a koya mai yadda ake tashi da fiffike ɗaya.